Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da sauran yana muku fata alheri. Albishirin ku al'ummar Nijar maza da mata. Abinda 'yan Nijar suke jira dai na cewa ya kamata a ce an samu musu karti na zamani na ƙashi wanda ko mai ƙasashe suke amfani da shi. Wanda kun san da cewa mu ne 'yan Nijar, mu ne sahun baya, ma'ana wajen wannan ta fanni na karti, wanda da jimawa mutane sun sha kan kokensu na cewa su ga an samu musu da karti na ƙashi, wanda zakuwa tsohon shugaban ƙasa, ko in ce shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya hado wannan tsari na cewa za a samar da ma 'yan Nijar wannan karti na ƙashi, wanda tuni dai a ƙasashen waje inda ake aiki da consulat, carte consulaire, an hiddo shi a nan ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Senegal, wanda 'yan Nijar suna aiki da wannan karti na ƙashi na carte consulaire, wanda an ce daga baya za a hiddo carte d'identité na ƙashi na zamani. Kamar da kun ga sani, ƙasashe da dama wanda suke mu 'yan Nijar mun hisu ƙarfin tattalin arziki, mun hisu samun ci gaba, amma suna da wannan karti na ƙashi. Matasa da dama sun shaye kan kokensu na cewa ya kamata a ce an hiddan muna wannan karti na ƙashi, mu yi amfani da shi a matsayin karti, mu ma mu shiga sahu na ƙasashe wanda sun ka ci gaba. To lallai a zaman da an kai na taro na majalisar ministrori na ƙasar Nijar, hukumin sojin Nijar sun hiddo wannan tsari na cewa za a samar ma 'yan Nijar wannan karti. Sai ba su hiddo wa'adi ko lokacin da za a hiddo wannan karti, amma an yi zancen shi kuma an hiddo tsari wanda za a samar da wannan karti. Menene ra'ayinku? Menene wane fata kuke yi ga ƙasar mu ta Nijar, musamman wannan ci gaba da ake son a samar da shi a ƙasar mu ta Nijar, na cewa 'yan Nijar za su sami karti na zamani na ƙashi, karti irin wanda kowa yake amfani da shi a ƙasashe daban-daban, wanda dai mu ne dai a ba mu da shi, duk sauran ƙasashe suna amfani da shi? Kamar da kuke gani, wannan gurin da na azama jakibiya, to za a hiddo karti daidai kamar girma ne kamar haka ne, duk za ka amfani da shi. Kenan kana iya shiga da shi a ko'ina, kuma kana iya amfani da shi ta hanyar gyara wata takarda, ko kuma kana son ka yi wani buɗe wani kwantu na banki kai tsaye ba tare ka samu matsala ba. Duk wani abu da kake buƙatar ka yi dai da wannan karti za ka samu ka yi. Amma saɓanin yanzu, hatarar layi na tarho na kira, za ka ti wurin sayan shi, sai a ce wannan karti namu bai yi, sai ka ari karti ko fasfor na wani ka zo ka sai karti, ka sai layi da shi. Kenan kun ga abu ne wanda yake bai babu wani ci gaba gare mu kuwa. Amma idan an kai domin wannan karti na kashi, za mu sami ci gaba sosai, kuma za mu yi alfahari da shi. Da haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabbatar mana wannan kuduri da ake ɗauke da shi. Mun san da cewa kuduri ne wanda dama an ɗauko hanya ta samun wannan karti na ƙashi, wanda wata rana shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a nan ƙasar Cote d'Ivoire ya yi wannan magana da cewa insha Allahu za a samu ma 'yan Nijar wannan karti na ƙashi. Kenan wannan hanya da aka ɗauko hanya ce ta ci gaba, hanya ce wadda 'yan ƙasa za su yi alfahari da ita, wanda ba za su manta ba. Kenan muna mu kowa fata alheri, kuma muna share wannan bidiyo da liking. Menene ra'ayinku? Wane fata kuke yi ga wannan magana da ta zancen wannan karti za a hiddo ma 'yan Nijar na amfani da shi a cikin ƙasashe daban-daban? Fata alheri, kuma na sharing da liking.